Inda ka irin wannan sakin layin, anya ko an gama da iyaye lahiya? Ka dubi haƙuri irin na Masari, wanda ake ganin duka, wanda ake makirari ya shi ko ya kai aka ce ne mun da wanda ya kuɗi. Wanda ta APC za ta nuna shekara 7 aka yi da rakin da kai a ɗaki ɗaya, kana yawo gaban Aminu Masari ana ce maka yi gwamnati ta haƙuri da kai. Amma wai yau kake shiga rediyo wani APC za ta nuna. Don gode Allah da ya raya mu, ya ba mu lafiya, muka zo wannan gari Zango domin ƙara yaƙin neman zaɓe da ɗan takarar mu na gwamna kuma gwamnan gobe da yardar Allah. Jam'iyyar APC ta jihar Katsina ta ji daɗi ƙwarai da gaske daga abin da ta gani jiya a Ɓaure, yau kuma take gani a Zango. Hankalinmu na ƙara kwanciya, hankalinmu na ƙara nutsuwa. Mun san mun bar maganganun rashin zamo mutane. Amma abin da aka mana jiya a Ɓaure, dole APC ke godiya. Domin yi tsammanin Zango za mu samu haka siyasa. Amma cikin ikon Allah, Zango ta yi kyau fiye da ko'ina. Kuma ba ta ban mamaki wajen yin ba. Duk da dama kowa ta firamare, Allah ya sani Zango duk wani ta yi gaba ɗaya. Saboda haka da muka zo muka gani ya tabbata abin da delegate ɗin mu suka zaɓo shi muke so, shi muke buƙata. Mun gode ma Allah, mutanen Zango muna ƙara godiya. Ƴan Zango, ina fatan APC ta jihar Katsina tana tare da ku, tana godiya. Kawai ɗan maganar da na zo in yi guda biyu a madadin jam'iyyar APC ta jihar Katsina. Jiya bayan mun tashi daga Ɓaure lami lahiya, tsohon ɗan takarar gwamna na wannan jam'iyya wanda ya ƙi yarda da ƙaddara ya shiga yana maganganu a kafafen watsa labarai. Yana tsokana, yana soki burutsu. Domin ƙyale shi a da. Amma dai wasu maganganu suna da buƙatar sharhi, suna da buƙatar ƙasa. Saboda ƙarfin da wai ɓaure cewa a share daɗi ba. To ina ganin ba da mu yake ba, da ƴan ɓaure yake. Mu dai mun shiga ɓaure har kusan ƙarfe 10 na dare, ko ina gwanin daɗi, haka muka yi wannan gwanin daɗi. Idan Mustapha ya yi wannan magana, to mun ba shi da ƴan ɓauren ai zai zo mu. Zai kuma iske su, zai sake mai da wannan magana. Magana ta biyu, duk maganar ma da za ka yi kan Mustapha, wasu da yawa wayanda za ta muke tausayi sun yi ɗiban ya zo da za mu yi. Amma dai a yau maganganun da yake kan Dikko Radda, ina ganin mutanen jihar Katsina ba jahilai ya ɗauke su. Ba abin da Dikko Radda ya mai, kawai an jera zaɓe, Allah ya zaɓi Dikko, bai zaɓi Mustapha ba. Ya shiga tsokana, ya shiga soki da burutsu, ya shiga maganganu irin nashi. Shi da yawa mutane ke tunanin anya wanda yake Hausa sun ce yadda yawan zalunci yawan toshe basira. Wanda muka ma basira ta toshe saboda zaluncin da kan yi wa mutane. Haka ke yin wasu maganganu a yanzu. To ba za mu bari ba, sai inda kai za mu baka amsa. Mu a jam'iyya Dikko ya yi abin kai yau da kai taka a Ɗanmusa Local Government ba ka iya ganin mutumin da ya shigo APC ɗin nan sai da ita da mutu. Rashin Mustapha ya wani zaɓe, wallahi sai da aka yi fati a Ɗan Musa. Ka tambaya. Ɗan Musa nan muna da cikakken bayani. Ni ɗan yin tumaki da ya kawo wata ba inda na taɓa labarin Ɗan Musa. Saboda haka nan Mustapha, tun da ka ci irin wannan maganganun ka shiga. A'a, sai yanzu ba ɗan takarar gwamna ba ne. Duk ɗan takarar gwamna ne. Allah ya mutu taki ba zai ce ya ba. Kuma kai da kake bin Dikko Radda mai ilimi, mai hankali.
Mai asali ka koma kana biyar Yakubu Lado. Ba ce muka Yakubu Lado a mu ba magana kan Yakubu saboda PDP ta mutu. Sarki za mu magana kan abin da ya mutu. A muna magana ne kan ƙasar da kace kai za ka hura mata rai. Kana labarin kai ke ciwo mai APC zaɓe domin za ka ciwo wa kanka. Duk zaɓen da ake tsayawa ka ce kai ne gwani. Wai kai ke ciwo. Domin sa da kana da kake ciwo. Saboda haka.